Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Halin Girma, kashi na 8 na marubuciya Hafsat Rano, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Yana jin sanda motar ta tsaya, jiyo da sauri ya kalle shi. Hankalin shi na kan wayarsa yana danna, fuskar sa haɗe. Babu alamun wasa ko kaɗan. Tsoro ne ya sake shigar Khalil ɗin sosai, ya ji kamar ya ta kurma ihu. Yana neman taimako, amma kuma ya san babu wanda zai taimaka masa. Musamman idan aka zo aka ga wanda yake tare da su. Ji yayi an murɗa handle ɗin ɓangaren sa, yayi saurin matsowa, sai gashi a tsakiyar motar dab da mu. Wani banzan kallo ya watsa masa da ya saka shi saurin koma inda yake zaune. "Zo nan," wani murɗaɗɗen soja ya ce. Matsa bayan ƙofar ta gama buɗewa, idanuwa ya soma raba tsakanin mu da sojan. Fuskarsa ta nuna matuƙar tashin hankalin da ya shiga. "Na ce ka fito ko?" Ya daka masa tsawa da ta saka shi saurin fitowa. "Dan Allah oga, ka yi haƙuri, wallahi sharrin sheɗan ne da rashin hankali. Da abin da na farfaɗa ba wai har da zuciyata ba ne wallahi." Ya magiya yana kallon Mo da ya kamar baya wajen. Damtsen hannunsa sojan ya kama ya shiga jansa zuwa wata ƙofa inda ya hangi sojoji sun fi su 20 suna tsalle-tsalle a wajen. "Oga, dan Allah ka bawa ogan ku haƙuri dan Allah. Ka san waye oga kuwa?" Da sauri ya girgiza kansa, "Ban sani ba wallahi. Rashin sani ya ja ne mishi abin da ne masa. Amma dan Allah na tuba, ya yi haƙuri." Dariya sojan ya saka sosai. "Baka da hankali, amma ka zo har nan wajen ka yi tunanin za mu ƙyale ka ka tafi furi? Ina, sai mun ɗan sassama ka yanda gobe ba za ka ƙara ba. Na Allah na ce fa, ka taya ni ba wa oga haƙuri. Naka wasa ne." Ya gaba yana riƙe da shi, yanayin riƙon da ya masa da yanayin jikin Khalil ɗin zai baka dariya sosai. Dama ba shi da wani jiki sosai, gashi kuma a hannun manyan maza. Wani ɗaki ya kai sannan ya sake shi yana masa dariyar mugunta. "Za ka kwashi kashinka a hannu yau. Wallahi oga zai iya sawa a ɓatar da kai a ƙasar nan. Ka san waye kuwa? Tab." Jawo masa ƙofar ya rufe ta har da ki yana ta kwasar dariya. Can ƙarshen ɗakin ya je ya tsuguna yana jin da na sanin barin zancen da ya yi. Da ma a maida baya ta dawo yau da ya goge duk abin da ya ce ma Muhammad ɗin. A cikin rashin sani, jiya cikinsa na ƙara alamar ya lalace. Ya tabbatar bala'in tsoro da firgicin da ya shiga ne ya saka cikin nasa lalacewa. Mikewa yayi da sauri ya hau zagaye ɗakin yana maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jiya an murɗa kiɗin ɗakin ya tsaya yana kallon ƙofar cikin tsoro. Kaftin Mo ne ya shigo, sojoji biyu na biye da shi a bayansa, ɗaya riƙe da kujera ya zo ya ajiye masa ya zauna yana wa Khalil murmushi. "Alhaji Khalil, barka da warhaka. Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri, wallahi sharrin sheɗan ne da yarinta, amma wallahi ba zan sake ba." "Haba Khalil, haka da sauri? Ka sani ko sojan gona ne na yi? Ka san fa talaka da samun wuri. Wallahi ni dai ba zan sake ba, ka yi min rai. Mahaifiyata da ni ta dogara, dan Allah." "Kwantar da hankalinka, magana za mu yi. Ka nutsu ka saurare ni, wani mai haɗe da dokoki. Ina fatan za ka buɗe kunnuwanka ka ji ni sosai." "Ina ji wallahi. Babu kai babu abin da ya zama mallaki na. Ina nufin Fatima. Ko a hanya ka haɗu kar ka taɓa nuna ka santa, balle har magana ta haɗa ku. A da na yi niyyar barka ka gwada sa'arka a kanta, amma kuma a yanzu na gama yankewa. Ba kai babu ita. Ba za mu haɗa nema tare da kai ba. Don haka ko santa zai kashe ka, dole ne ka haƙura. Na biyu, a yau ba sai gobe ba za ka wuce inda ka fito ba tare da ka buɗe bakinka ka ce da kowa komai ba. Ina nufin bakinka ya zama ƙanin ƙafarka. Kan na ji zancen a wajen kowa, ciki har da ita, kuma har da ita yayar taka. Kana ji na? Wannan shine abin da nake so in faɗa maka. Sannan kuma ka koma bakin aikinka, ka riƙe mutuncinka, sannan ba kai ba wulaƙanta kowa. Da abin da ka faɗa wallahi zan yi, na yi alkawarin. Kar ka raba ni da mahaifiyata, wallahi ba ta da kowa sai ni. Shikenan. Gashi nan, ku tabbatar ya bar Kano kafin ƙarfe 6 na yamma." Juyawa ya cikin wani irin taku ya fice daga wajen, yana fita suka yayi kansa.
Ai wallahi ba za ka shigo nan ba, abin za ka fita ba mu ɗan ci ladan ka ba. Wani soja ya ce yana kai masa rankwashi. Ta shiga mana tsallan kwado. Ɗaya ya daka masa tsawa ya zaro bel ɗinsa. Da sauri ya hauyi yana hada zufa, su kuma suna tuntsira dariya. Sai da suka gajiye da shi sosai sannan suka fito da shi, suka sa shi a mota, suka maida shi a ƙofar gidan, suka ajiye shi suka tafi. Abba na zaune text message ya shigo wayarsa. Shi a tunanin shi ma ko alert ne ya buɗe, sai ya ga sako daga bako lambar da bai santa ba. Bude message ɗin ya shiga karantawa. Darta, barka da warhaka, ya aiki? Allah ya taimaka. Dama wata magana nake sanya akan Fatima. Ina roƙon alfarmar da ka saka ido sosai akan abin da yake faruwa a cikin gidan. Insha Allah za ka gano wani abu ya daɗe yana faruwa ba tare da sanin ka ba. Sai an jima, huta lafiya. Maimaita karanta saƙon ya dinga yana ƙoƙarin daidaita tunaninsa a waje guda. Waye ko wace wannan? Maimakon me saƙon yake nufi? Me ya faru da Fatima ɗin? Duk wannan tambayoyi ne suka shiga yi masa yawo a ka. Bai san me yasa ba, kawai sai ya ji hankalinsa ya kasa kwanciya da abin da ya karanta. Tashi ya fito zuwa falon gidan ya kwala kiran Iman ɗin. Zinat ce ta fito. Ina Ummi? Ina ga tana wajen gaji. Je ki kira min ita. Fita ta yi, shi kuma ya ci gaba da tsayawa a wajen har suka shigo a tare. Ki same ni a ɗaki na, ce yana juyawa ta bi bayan shi. Dariyar mugunta Zinat ta yi. A tunaninta wani laifin Iman ta yi wa Abba. Dan yanayin Abban cikin ɓacin rai yake. A gefen gadonsa ya zauna, ta samu can gefe daga kasa ta ragube tana tunanin dalilin kiran. Kina ji na uwata? Kina da wata matsala ne wacce ban sani ba? Girgiza kanta ta yi. A'a ba babu. Kalle ni nan, ni ne mahaifinki, baki da wanda ya fi ni. Bayan mahaifiyarki, ki faɗa min gaskiya idan akwai abin da yake damunki. Zuciyar da ce ta yi rauni, ta ji kuka na taho mata, ta kasa riƙe shi, kawai sai ta fashe da kuka. Lafiyar kansa abban ya shiga tunanin me yake faruwa, wani irin abu ne haka da har shi ya kasa ganewa. Fatima, ya kira ainihin sunanta a karo na farko. Na'am, ta amsa cikin muryar kuka. Kowane bawa da irin yadda rayuwa take zuwa masa. Ki yi haƙuri, zan yi bincike, sannan akwai shiri da nake yi na kai ki wajen mahaifiyarki da zarar maganar bikin ku ta tabbata. Na yi mata alƙawarin kai mata ke da zarar lokacin auren ki yayi. Mahaifiyarki na son ki fiye da yadda take son kanta. Ki riƙe wannan. Tashi ki je, kin ji, ki daina kukan haka. Tashi te bayan ta ce na gode Abba, ta fice bita da kallo yana jin kamar bai kyauta mata ba. Ɗakin su ta wuce ta tarar da Zinat na waya har da shewa. Juyawa ta zuwa su ta zauna a gefen katifarta. Ta yi kuka sosai har sai da ta ji babu abin da ya saura a zuciyarta. Tsawon lokaci abubuwan ta ji a zuciyarta suna tafiya. Ta ɗauki lokaci a zaune a wajen, ta ji maganar mama tana faɗa a waya. A nan ta gane ta dawo don yanzu ba ta gidan. Tashi ce ta fice ta ƙofar baya bayan ta gyara fuskarta. Zama mama ta yi tana ta faɗa akan tafiyar Khalid ɗin babu sanarwa, sai dai a kasan zuciyarta ta ji daɗin hakan domin aƙalla hankalinsa zai ɗauke daga kan Iman ɗin har a gama magana da shi ɗayan da ya zo. Abba ne ya shigo ya same ta tana zaune, zauna a gefenta, sai ta sha jinin jikinta musamman da ta gama sanin halin shi tsaf. Me yasa kika ce ma Ibrahim ba da gaske yake ba akan maganar Ummi? Sannan shi kuma ya je ya samu yaya da maganar auren Iman ɗin. Yadda ta zabura ya so bawa abban mamaki. Khalid ɗin ne ya je wajen yaya, yaushe aka yi haka? Me yayan ya ce masa? Duk ba wanda na tambaye ki ba, ki bani amsa ta ba. To ai gani ne shi Khalil ba yanzu zai yi aure ba. Kuma kaga yaran na aurar da su za mu yi. Kuma bana son Zina ta tafi ta bar Iman tunda kaga tare suke komai. Gwara wanda ya shirya din ya zo a yi magana. Haka ne kuma ya ce da ita yana mata wani irin kallo da ya saka ta tunani sosai. To hakan yayi ai, ina fatan dai Zinatin ta sallami yaron nan Bashir ko dan ina nan akan bakana ba zan bashi ba. Na Allah darta ka bar wannan maganar tunda tana son shi, ka yi haƙuri kawai a yi tunda an wuce zamanin da za a yi wa yara auren dole. Girgiza mata kai kawai yayi dakatar da ita. Wannan maganar taki shirme ce. Musuluncin mu ya ba wa damar zaɓawa 'ya'yanmu mazaje na gari, na haka ban yarda da Bashir ba, idan akwai wani ta kawo shi. Tashi ya fice ransa na ɓaci da yanda maganar Bashir ɗin take karewa. Sama Jara bata shirya gane abin da yake hango musu ba. Yake hango musu tunda duk inda aka je aka dawo ita ce uwa, sai ta fi cutuwa kan abin da ya samu 'yarta. Text message biyu ya tura a lokaci ɗaya.
Adres ɗinsa da Abba ya ce ya tura masa ta message, sai kuma message ɗin da ya yi wa Abban Iman ɗin, wanda yake ganin shine kaɗai hanyar da zai bi wajen hana maman sanin duk wani abu akan Iman ɗin ya tabbata. Daga lokacin Abban zai saka ido sosai, ba kuma za a ɗau lokaci ba zai gano komai. Shi kuma sai ya amfani da wannan damar ya nemi alfarmar barin komai ya zama sirra tsakanin su iyaye maza, domin dama su iyaye maza ba san su da kambama zance ba, ba kasafi ma suke zama su ta magana koyaushe ba. Ya tabbata idan har hakan ta yiwu, to zai samu abin da yake so, zai kuma tabbatar da Fatimansa ta samu gatan da bata taɓa tunani ko hasashen samun shi ba. Tuna Abu ya faɗa ganin adres ɗin da Muhammad ya turo masa a matsayin inda yake. Ɗan masarautar Kano ne kuma ɗa ne ga sarkin Adamawa Yola. Me hakan yake nufi? Kiran abban su Fatima ya zo ya same shi a ɓangaren, sai ya nuna masa message ɗin. Sannan ya kira sauran 'yan uwansa Abba Musa suka hau tattaunawa akan abin da ya kamata su yi. Dama can Abba Musa yana siyasa sosai, sai suka yi shawara akan shine zai wuce gaba wajen binciken waye Muhammad din a cikin kwana 3 kacal. Haka kuwa aka yi. Washe gari ya same su da magana da ta matuƙar ba su mamaki. A yanda suka sani, idan wani daga cikin irin wannan ya ga yarinya yana so, kawai aikawa ake iyayenta su zo a yi magana a fadar sarkin. A matsayin shi na sarki, dama uban kowa ne. Sai suka ga bambanci inda Muhammad din ya zo kai tsaye ba tare da ya nuna shi din waye ba, kuma ba tare da ya nuna ƙarfin iko na mulki ba. Hanyar da ta dace da kowa yake bi wajen neman aure, shi ma ita ya bi. A cikinsu babu wanda bai yi amanna da maganar ba, musamman binciken da Abba Musa ya yi da irin yabon da Muhammad din ya samu daga wajen mutane da dama, musamman mazauna masarautar. Shiru bai bayan kowa ya gama tofa albarkacin bakinsa, aka ba shi dama a matsayinsa na mahaifin Iman. Ba kwa gani idan iyayen yaron nan suka san inda ya zo neman aure za su ƙyale shi, duba da mudin ba wasu ba ne akan irin girma da nasabar gidan da ta fito. Idan har a yanda bincike ya nuna mini ne iyayensa ba su da matsala, masu son talakawa ne, na haka mu yi addu'a kawai, insha Allah alkhairi ne. Shikenan, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Yanzu kai magana, ina neman alfarma ɗaya da mu bar maganar nan a tsakaninmu zuwa mu ga abin da Allah ya yi. Hakan yayi, Allah ya shige mana gaba. Suka haɗa baki a tare, sai kuma suka shiga wata hirar, tunda dama sun daɗe ba su yi irin wannan zaman ba. A nan duk suka ci abinci a tare, sannan kowa ya tafi zuwa sabgarsa. Aka bar yaya a zuwan zai kira Muhammad ɗin da daddare ya sanar da shi ya bashi izini ya zo ya ga Fatima su daidaita. Da daddare bayan ya gama komai, tura Muhammad text message akan ya ci gaba da zuwa. Muhammad na zaune shi da Musaddiq suna kallon bidiyon da ya saka aka yi wa Khalil, suna ta kwasar dariya. Text ɗin ya shigo. Tashi ya yi daka tsalle kafin ya ce, "Na gode. Ya aka yi? Karfe nawa yanzu?" Ya ce yana kallon agogon falon. Ka ashe dare ya fara. Da ba don haka ba yanzu zan je na ganta, amma ba komai, kafin na wuce Abuja zan je na fara ganinta. Me ya faru wai? Karanta, ya mika mashi wayar. Ah, congratulations angon Fatiti, Allah ya tabbatar da alkhairi. Rike gugu yayi yana hararsa. Allah ka sake bata mana suna sai na saka ka tsallan kwado. Ka ji na rantsi. Kut, Allah fa ka raina ni mu. Komai sai ka ce sai ka saka ni tsallan kwado, an faɗa maka ni ma kamar waɗancan karnukan naka ne da ke bakin gate. Ka dai kula, kana magana ne da Kaftin Muhammad Ahmad Santuraki, Kaftin Mo. Ko ma dai meye, ni dai Muhammad na sani, ba wani hargagin banza ba. Zaka gane ne idan na ɗauke ka na je na jefawa mayin watan zakunan nan na barak ɗin nan, ba za ka sake kiran sunana ga ba. An gaya ma kowa irin Khalil ne, lusari. Dariya suka saka, Muhammad ya shiga gwada yadda Khalil ɗin yake, suka sake tuntsirewa da dariya suka tafa. Ashe farar kura ce a wajen, sai uban cika baki ɗan iskan yaro, gobe ma ya sake. Na so ka ɗan saka su wallahi sun sassama jikinsa. Ai hakan ma na san sun ci zalinsa, ka san halin mutanen, ya ce yana dariya. Na ji, bari na je na kira bebi na, na ji muryarta mai daɗi kafin gobe na je na ganta. Dan yanzu ina da lasisi. Na matsi na gan mu tare muna yawo a garin nan cikin mota. Muna shan soyayyar mu, muna jin saisayen waƙa na tashi. Kai malam, ya kaga ranar?
To Mr. Romeo, Allah ya kai mu dai. Za mu yi kallo yadda kake son ta, Allah ya sa tana son ka kai ma, ko kuma tana maka rabin san da kake mata. Ni ban damu ba. Daga mun yi aure zan koya mata yadda za ta so ni ne. Ba shi kenan ba?
To Allah ya kai mu. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.
Assalamu.